Mun karkara babin da yake magana akan al'amuran sallah, babun jami'un fi salati. Mun ɗau lokaci cikinsa, Allah ya kawo mu ƙarshen babin. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka karanta na daidai a cikinsa, Allah ya cika mana ladansa. Wanda ya zama na kuskure da tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Yau za mu tashi sabon babi, babun fi sujudil qur'ani, babin da zai mana bayani game da sujada, sujadu da suka zo a cikin Alƙur'ani, wanda in ana karatun Alƙur'ani aka zo kan ayar sujada, akan yi sujada. Mun fahimta? To yin wannan sujadar kaga ibada ce, don haka sai aka yi mata babi. Mun fahimta? To ku diba ku gani, kana cikin karatun Ƙur'ani, in ka ci karo da ayar da take da sujada, sai kai sujada. In kai sujada, ka samu ladan mustahabi, wasu malamai suka ce ladan sunna. Kenan ibada ne yin sujadar. Kaga dai sujada ɗaya za ka yi, kai sujada ka ɗago shi kenan ko? To bari ɗan yi tsokaci. In ya zanto duk wani abu inda yana da alaƙa da ibada, komi ƙanƙanta shi, sai da aka yi mai babi, me yasa abu mai muhimmanci da girma kamar maulidi bai da babi a cikin littattafan nan? Mun fahimta? Mun fahimta? Abin da ya kai wannan daraja da matsayi kamar yadda suke kambama shi, kuma ya shafi fiyayyen halitta wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko, duk abin da ya shafi manzan Allah da nassin Ƙur'ani ma Allah ke magana, ba ma hadisi ba. Da nassin Ƙur'ani Allah ke magana kan abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce inna Allah wa mala'ikatahu, sai ce yusalluna ala nabi. Akwai darajar da ta wuce wannan? Duk abin da duk taron maulidin da za a yi mashi a duniya ya kai wannan darajar? Allah ya mai salati da kanshi, mala'iku suna mai salati, sannan aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Yin salati ya zama ibada ko bai zama ba? Ha, ashe da maulidi na da muhimmanci, sai mu ji ya ayyuhal ladina amanu ta maulidu. Mun fahimta? To amma ku diba yadda aka cika duniya da abubuwa iri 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 da sunan maulidi, abin gwanin ban tausayi. Muna roƙon Allah ya fahimtar da su, ya ganar da su. Allah kuma ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. To na khususiya ta wali, Allah ya ba da sa'a, amma mu dai kam ba mu ganta a nasi ba. Allah ya shiryar da mu. To don haka wannan babi zai mana bayani ne game da sujadar da ake yi idan ana karatun Alkur'ani. Shine malam ya ce babun fi sujudil qur'ani. Wa sujudul qur'ani, kun ga sujada da ake yi ta karatun Alkur'ani, 11 sajadatan, sujada 11 ce a Ƙur'anin gaba ɗaya. Sujada nawa? Sujada 11 ce. Wahiyal azaim, waɗannan sujadu 11 su ne manya-manyan muhimma. Akwai wasu sujadun amma banda su ciki, amma al'azaim wanda aka yi umarni da a yi su guda 11 ne. Laisa fil mufassal min ha shay'un, cikin 11 nan babu ɗaya daga ciki waɗanda suka zo a cikin surorin mufassal. Kusan ƙur'ani hawa uku ne. Akwai tiwal, surori masu tsawo, mun fahimta? Akwai matsakaitan surori, sannan akwai almufassal waɗanda aka rarrabe su da bismillahi. Da an ɗan taɓa tafiya kaɗan sai a bismillahi rahmanir rahim. Wasu ma aya uku ne, wasu aya huɗu, wasu aya. To waɗannan surori mufassal ɗin sun fara daga suratul Hujurat zuwa suratul Nas, a zance mafi faɗi kenan. Wasu sun rage su daga haka, amma dai mafi tsawonsu daga Hujurat zuwa suratul Nas. To a wannan tsakani babu ayar da sujada ta zo a ciki wacce za a yi sujada, babu cikin waɗannan 11n babu. Amma akwai ayatu sajada a cikinsu. Mun fahimta? Akwai ayatu sujud, ayoyin da ake musujada, amma ba sa cikin guda 11n nan.
Mun fahimta? Akwai a cikin suratul Najmi, fasjudu lillahi wa abudu. Akwai a cikin suratul Inshiqaq, akwai a cikin suratul Qalam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Akwai a ciki ko? To waɗannan ba sa cikin waɗanda suke guda 11 da za a yi lissafi a yanzu. Al'azaim waɗanda aka yi umarni a yi su ne waɗancan. Mun fahimta? To in kana karatu kai waɗancan ɗin fa ba kai laifi ba. Kamar fasjudu lillahi wa abudu, kana karatun Ƙur'ani sai kai, domin me? Akwai wasu malaman da suka lissafa da su. So in kai ba a ce maka kayi laifi, amma dai yin su makaruhi ne. Waɗanda aka yi umarni da a yi su ne waɗannan. Mun fahimta? Wallahu alam. To waɗannan sujadu guda 11 malam ya ce, amma babu ko ɗaya a cikin al-mufassal, laisa fil mufassali min shay'un, babu ɗaya daga cikin 11 nan a cikin al-mufassal. Wannan gaban magana sai mu gangara cikin sharhi, amma ko ya haka aka tsaya dai mun fahimci sujada guda nawa ne? Guda 11. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Mun fahimta? Inda za a tsaya haka ka gamsu. To amma mu shiga cikin sharhin mu gani. Malam ya ce babun fi sujudil qur'ani kaza fi ba'din nusakhi. Wannan lafazi babi da zai mana magana a cikin sujud da ake, sujada da ake na karatun alqur'ani. Sai malam ya ce yadda aka rubuta a wannan kwafin haka yake a cikin wasu nusakh, kwafi-kwafi na risala. Wa fi ba'dha, amma a cikin wasu kwafi din ba haka yake ba. Abinda aka sa wani kwafi din shine babu sujudul qur'an, babun sujudun alqur'ani. Bi hazmi fi, babu maganan fi sujudul qur'an, an cire fi din a wasu nusakh din, wasu littattafan, wani bugun risala din babu. Wa fi ba'dha wa sujudul qur'ani, a wani sashen littafin yadda aka fara magana nan wa sujudul qur'an, sujudun alqur'ani, min gairi zikir bab, ba tare da an ambaci babin babu sujudul qur'an ba. Kawai a wasu littafin an fara daga nan ne wa sujudul qur'an, daga nan kawai aka ci gaba da bayani. Shine yake mana bayani dan kaka ci karo da wani kwafin da babu wannan ka shiga rudani. Mai sharhi sai ya gaya maka wani kwafi akwai, wani kwafi babu. Yace min gairi zikir bab wa ziyadatul wa, ba tare da an ambaci babi ba kuma da ƙarin wannan waɗin, kawai sai aka tashi da magana cewa sujudul qur'an ko wa sujudul qur'an wa huwa sunnatun. To me matsayin yin wannan sujada ta karatun alqur'ani? Kana cikin karatun alqur'ani ka ci karo da ayar sujada sai kai sujadar, me matsayinta? Shine malam ya ce sunnatun, sunna ce. Amma shi mai risalan ya faɗa mana? Bai gaya mana matsayinta ba. Amma shi mai sharhin sai ce matsayinta shine sunna. Wa qadiyatu Ibn Arfa annahu rajih, hukuncin da Ibn Arfa yayi akan matsayin sujadan nan ta alqur'ani cewa sunna ce, wannan shine arrajih, shi ya fi rinjaye. Wakila fadila, wasu malamai kuma suka ce a'a, mustahabi ne, matsayinta bai kai sunna ba, mustahabi ne, in ka yi fanima, in ba ka yi ba ba laifi a kanka. Mun fahimta? Wa zahiru kalami Ibn Hajab wa ghairihi, Ibn Hajib wa ghairihi, zahirin maganar Ibn Hajib da waninsa, annahul mashhur, cewa mustahabi ne shine mashahuri, shi yafi shahara. Wancan arraje shi aka rinjayar, wannan kuma almashahuru shi yafi shahara. Abu zai iya zama rajih bai zama mashahur ba, zai iya zama mashahur bai zama rajih ba. Mun fahimta? To maganar Ibn Hajib ya tafi akan cewa mustahabi ne, wannan shine mashahuri fi haƙƙil ƙare. Yin sujadan nan sunna ce a wani ƙaulin ko kuma mustahabi ne akan wane? Fi haƙƙil ƙare, akan mai karatu, ga haƙƙin wanda shi yake karatun alƙur'ani ɗin.
Wa qasidil istima' lassami'u. Sannan sunna ce ko mustahabi ne ga wanda ya yi nufin sauraron karatu, ya niyya, ya ƙudiri ya saurari karatun mai karatun. Kenan kaga sunna ce yin sujada Qur'ani ga wane? Ga mutum biyu, dawa dawa, da mai karatu da mai saurare. Amma wani mai sauraron? Alƙasid, wanda ya niyyar bari ya saurari karatun wani. Lassame, ba wanda kawai ya ji ana yin karatu ba. Mun fahimta? Ka zo wucewa ka ji ana tare da karatun Alkur'ani, aka zo ayar sujada suka yi sujada da alwala, kai ma sai ka faɗi kai. A'a, kai a wajenka ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne. Ka dai ji ana karatu, ala ba da lada, sai kai wucewar ka abinka. Amma alƙasid, wanda yayi nufin ya saurari karatun Alkur'ani, da wace manufar yake saurare? Ko dai ya zauna ne malaminsa nake koyar da shi, ko kuma don ya koyi tajawidi, ko kuma don ya haddace. Mun fahimta? To in da irin wannan manufa ya yi nufin ya saurari karatun Alkur'anin wani, ko kuma yana sauraron karatun don ya ji, yana karɓar karatun hannun wani, yana ji mai hadda. Mun fahimta? Ko yana ji mishi karatun tajawidi, ko yana ji abin da ya koya mai, yana ji, yana karɓa. To kaga wannan qasidul istima, da manufar da ta sa yake sauraron karatun. To da mai karatun da shi, in an zo ayar sujada, dukan sai su yi sujada. Yin wannan sujada a wurinsu sunna ce. Mun fahimci wannan magana? Malam ya ce lassami, amma ba mai saurare kadai ba. Wa yushtaradu fi sujudil mustami'i thalathu shurut. To shi wanda yake sauraron karatun yana da sharuɗa guda uku. An sharɗanta mai sharaɗi uku kafin sujadar ta zama sunna ko mustahabi akan shi. Sharaɗi nawa? Guda uku. Amma kaga shi mai karatun fa bai da wani sharaɗi. In ya zo kan ayar sujada da sujada da alwala tare da shi, kawai zai sujada, ya samu ladar sunna. Amma kai mai saurare, sai malam ya ce akwai sharaɗi guda uku a wurinka kafin yin wannan sujada ta zama ibada a wajenka, ka samu ladar sunna ko mustahabi. Wani sharaɗi ne, akramakallahu? Sai malam ya ce waɗannan sharuɗa guda uku, salatu shurut. Al'awwal, na farko, an yakuna alqari salihan lil imamati, ya zanto wanda kake sauraron karatun shi ya cancanci ya zama liman. Sharaɗin farko kenan. Wanda kake jin karatun nashi da in ya zo aya sujada za ka biye mai ku yi sujada, sai in ya cancanci ya zama limaminka. Mun fahimta? In bai cancanci zama limaminka ba, to ko kaji yana karatu ya zo kan aya sujada, ba za ka yi ba. Mun fahimci wannan? Ya ce ai ya kunu ai bil fi'l, ya zama a aikace zai iya zama liman. Limamin ka sa shi gaba ya jagorance ka sallah. To in ka sa shi gaba yana karatun Qur'ani kana ji, to in aka zo sujada sai kai sujada, ka samu lada. Bi an yakuna zakaran, ya kasance namiji. Mun fahimta? Mai karatun Qur'ani ya kasance namiji. Kar ka zo wucewa ka samu matan mutum tana karatu. Mun fahimta? Ka ji ta zo ayar sujada kawai ta ga kawai ka zo kai Allahu akbar, ka faɗi a gabanta kana sujada. An magana ka ce a karatu ta yi. Ha'a, ai bata cancanta ta zama limamin ka ba. Don haka sai ya kasance namiji ne, ba mace ba. Baligan, sannan ya zama mai karatun baligi ne. Ashe idan ka sami yara ƙanana suna karatun Alkur'ani suka karanta ayar sujada, kenan bai lazumce ka kai mai saurare kai ba. Mun fahimci wannan? Aƙila ne, zama mai hankali. Ka zo wucewa ka ji mahaukacin unguwarku na tare da karatun Alkur'ani ya zo kan ayar sujada, za ka yi? Ba za ka yi ba, saboda mahaukaci bai kamata ya zama limamin ka ba. To sharaɗin farko sai wanda ke karatun zai iya zama limamin ka. To shine in yana karatun kai kuma kana niyyar Kana da kayi niyyar sauraren karatunsa, to shikenan in ya zo kan ayar sujada sai ya sujada, kai ma sai ka yi. Sannan mutawaddi'an, ya zanto mai karatun Alƙur'ani ɗin da alwallashi. Kenan bai da alwala, in yana karatun Alƙur'ani ba za ka yi sujada ba don kana sauraren shi. To ya za ka gane yana da alwala ko bai da ita? Eh, saboda shi bai ba. Ashe sai ka jira he kaga in shi mai karatun yayi, yana yi, ka san ba a yin sujada sai da alwala, to yana da alwala kenan, kai ma sai ka yi. Sabila haka kenan kai da kake saurare ba ka riga mai yi, sai mai yin ya fara yi sannan kai ka bi mishi baya. In ka ga bai yi ba ya wuce, to shikenan kai ma ba za ka yi ba. Kenan yana da dalilin da yasa bai yi ba, ta yi bai da alwala. Mun fahimci wannan? Sai malam ya ce fala yasjudu lisami'i qira'ati ayati sajadati min al-khunsa. Dan haka mai sauraron karatu ba zai yi sujada ba idan ya ji mai karatun ya yi sujada, alhalin shi mai karatun Alƙur'anin khunsa ne, ma'ana mata maza ne. Kaga mata maza ai bai kamata, bai halatta ya limanci ba ko sai ga irin shi. To idan mata maza ya zo yana karatun Alƙur'ani, to bai halatta in ya karanta aya ta sujada kai ma kai ba. Mun fahimta? Bai halatta kai ba. Mun gane? To ya za ka gane mata maza ne? Na'am? In baka sani ba ai shikenan. Amma ka san shi dama a unguwarku. Ka san shi a unguwarku, namiji ne amma yana da manya-manyan nono. Mun fahimta? Ai kaga ya zama khunsa mishkilun. Ko mace ce, kowa ya santa mace ce amma da gemu. Mun fahimta? So kaga ta zo da siffa biyu. To in irin wannan ya zo yana karatu da ka riga ka sani, ba za ka bi ba, ba za ka yi sujada idan ya yi ba. To sannan ga mata mazanmu na zamani kenan, ɗan daudu na karatu. Mun fahimta? Ai hunsa mushkilin kenan zalla. Gashi namiji amma ya mai da kanshi mata. Kana kallon shi yana karere yana alhamdulillah, ya zo kan ayar sujada, za ka yi? A ba ruwanka da shi, sai ka ƙyale shi. Allah ya shirya da mu. Wala min almar'a, haka nan in ka ji mata tana karatun Alkur'ani ta karanta ayar sujada, ba za ka yi sujadar ba kai. Kenan hamma ta kan tana yi ba za ka yi ba, duk da kana saurarenta ko kai ke koya mata. Mun fahimta? Kuna karatun ku a ɗaki sai ta karanta ayar sujada, ita za ta yi amma kai ba za ka yi ba. Me yasa kai ba za ka yi ba? Dan bata cancanta zama limamin ka ba. Mafhum? Allah ka iya mana. Wala min as-sabi, dan haka mutum ba zai yi sujada ba idan yaro yana karatun Alkur'ani ya zo kan ayar sujada. Wala min gairi mutawaddi'in, haka nan wanda bai da alwala shi ma ba za ka biye mishi ka yi sujada ba idan ka ji yana karatun Alkur'ani. Wannan shine sharadi na nawa? Na farko. Athani, sharadi na biyu, an yakuna almustami'u jalasa liyata'allama min alqari ma yahtaju ilayhi min alqira'ati min alidghami wa nahwihi aw li hifz zalika alqira'a. Sharadi na uku, na biyu, ya zamanto cewa mai sauraron karatun jalasa liyata'allama min alqari, ya zauna ne domin ya koyi karatun Alqur'anin a wajen wanda yake karatun. Ma'ana mai karatun malaminsa ne. Mun ji ɗaya? Mai karatun ya zanto malamin shi ne. Na biyu, ma ya taju ilaihi, yana koyan karatu ne na abin da yake buƙata na ilimi ko na ilimin Alƙur'anin a wajen wanda yake karatun. Fil qira'ati, na koyan qira'a Alƙur'ani, min al idgami, na ainihin wato idgami, ma'ana Ilimin nahau, abin nan, tajawidi wa nahwihi da makamantansa. Aw li hifzi zalika alqira'a, ko kuma yana saurare ne dan ya haddace wannan qira'ar, wannan karatun da malamin ke koya masa. Wa thalithu, sharadi na uku, Allah ya jilisa alqari'u li yusmi'a an-nasa husna qira'atihi. Mai karatun Qur'anin ya zama ba ya zauna ba ne yana karatu don ya ji yadda mutane kyawun karatunsa. In ya zauna don ji yadda mutane kyawun karatunsa da ƙarfin haddasa da yadda yake tilawa, to in dan wannan dalilin ya sa yake karatun, to kai mai saurare ba za ka yi sujada ba in ya karanta ayar sujada. Mun fahimta? Shi yasa a wajen musabaka alqur'ani har ta duniya ka taba ganin an yi sujada? Saboda me? Saboda masu ƙira'ar suna yi ne domin su jiyar da kyawun karatunsu, a tantance a ga wa ya fi kyan karatu. Mun fahimta? Waye gwarzo? To bisa ga wannan dalili, to in yana karatun aka zo wajen sujada, shi kanshi kaga bai yi ai, ballantana kai ba za ka yi ba. To ballantana kuma jiyar da kyawun karatun ma irin na riya wanda bai halatta ba, to kaga wannan automatically ma bai kamata a yi ba. Bal jalasa qasidan tilawata kalamillahi, wanda ake yin sujada in yana karatu ya zama ya zauna ne yana nufin yin tilawa alqur'ani, yana mai nufin Allah tsantsa, ya karanta littafin Allah, ko yana mai nufin koyar da littafin Allah, ko yana mai nufin karantawa don ya wa'azantar da mutane don su tsorata, su ji tsoron Allah. To inda ɗaya daga cikin waɗannan manufofi da shari'a ta yarda da su yasa yake karatun alƙur'anin, to idan ya sujada ko aka zo ayar sujada, kai mai karatu mai saurare za ka iya yin sujada. Mun fahimta? Au qasidan isma'an nasi li aja an yatta'izu fa yanzajiru anil ma'asi, ko kuma yayi nufin ya jiyar da mutane karatunsa na alqur'ani don me? Yana mai nufin ya jiyar da mutane don ya musu wa'azi, su wa'azantu, fa yanzajiru, su tsorata, anil ma'asi, su tsawatu daga aikata sabo ko zunubi. Don haka ya tsaya yana karanta musu ayoyin alkur'ani, sai aka zo ayar sujada, shikenan sai yi sujada. Kai ma kana iya da kake sauraron sa sai kai sujada. Wa idza wujidat hadhihi shurut, idan waɗannan sharuɗa guda uku suka cika, walam yasjud al-qari'u, amma shi mai karatun yake sujadar bai yi ba, to kai mai saurare fa, to in ya zama ka san yana da alwala, ba matsalar shi ta rashin alwala ba ne, bai dai niyyar sujada ba ne kadai bai ba, shikenan, to kai kana iya yi. Shine malam ya ce wa idza wujidat hadhihi shurut, in waɗannan sharuɗa suka cika, walam yasjud al-qari, mai karatun bai yi sujada ba, sajada qasidul istima, wanda yayi nufin sauraron karatun to shi zai iya yin sujada, alal mashahuri, a zance mafi shahara. Wal mashahuru anna sajadatil qur'an 11. Abin da yafi shahara, mun fahimta, shine kai mai saurare in sharuɗan nan uku suka cika, to ko da shi bai yi ba, kai za ka yi yin sujada. Sai malam ya ce wal mashahuru, abin da ya fi shahara, anna sajadatul qur'an, sujadu na alqur'ani, 11 sajada, sujada 11 ce. Wahiyar azaim, su ne manya, ai al awamir, su ne waɗanda aka yi umarni, bi ma'ana al-ma'amuru, waɗanda aka yi umarni da a yi su. Al-ma'amuru bis sujudi, wanda aka yi umarni cewa a yi sujada idan an zo inda qira'atiha, in an zo wajen karatunsu. Falaisal muradu bil amri haqiqatan, ba wai ana nufin an yi umarni ne na haƙiƙa ba, kamar idan ba kai ba ka yadda farilla, mun fahimta, ko kana da zunubi ko laifi, ba irin wannan ba, ba shi yake nufi da al'azaim ɗin ba, ko waɗanda aka yi umarni a yi.
Bal al-muradu bihi ismul maf'ul, ana nufin ismul maf'ul, abin da a iya yi idan an zo inda za a yi sujada din, to sai a yi. Mun fahimta? Wa inna ma summiyat bil azaim, an yi musu suna da al azaimu ne duk da sun zo akan siga ta ismul maf'ul, an musu suna da al azaim lihathi ala fi'liha khashyata tarkiha, dan kwadaitar da mutane akan yin wannan sujadar, dan tsoron kada a zo a rinka wuce su ba tare da ana yi ba, kuma ba tare da wani dalili da ya hana yin ba. Mun fahimta? Shi yasa aka ce musu al'azaim, masu muhimmanci wanda ake umarni da ayi. Afwan, mun fahimta? Allazi huwa al-makruhu, wanda in kuma ka zo kan ayar sujada kana da alwala, kana karatu, duk waɗancan sharuɗa da aka ambata sun cika, to idan ka wuce baka yi sujadar ba, ka aikata makaruhi, abin da ba a so ka wuce ba. An so inda alwallaka ka yi sujada. Mun fahimta? Makaruhi ne. Sai malam ya ce laisa fil mufassali, babu a cikin ƙananan surori, wa huwa ma kathura fihi al-faslu. Al-mufassal shine abin da rarrabuwa da bismillah bil basmalati, da bismillah yayi yawa a tsakanin sura da sura, bismillah, sura da sura, bismillah, ma'ana gajajjeran surori da aka rarraba su da bismillah, shi ake ce ma al-mufassal. Wa awwaluhu, farkon wannan gaba ta al-mufassal shine al-hujurat, suratul hujurat, ala maktarahu ba'dhum, akan abin da wani sashen malamai mafi rinjaye suka zaba. Da akwai wanda suka ɗauka daga amma, wasu daga sabbi, akwai wanda suka ɗauka daga wadduha zuwa ƙasa, ita ce al-mufassal. To amma mafi rinjaye daga al-hujurat. To babu minha ai al-azaim, cikin manyan sujadu da ake yi, laysa minha shay'un, babu wani sujada a cikin ƙananan, wato gajejjeran surori. Fala sujuda fil latifin najmi, babu a cikin sura ayar da take cikin suratul najmi, fasjudu lillahi wa abudu, babu a ciki. Wal Inshiqaq, haka nan a cikin suratul Inshiqaq babu. Gashi akwai ayar sujada din, amma ba a yin wannan sujadar, ba ta cikin al'azaim din. Wal qalam, haka nan cikin suratul qalam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, to can ƙarshen ta akwai ayar sujada, to ba a yin wannan sujada, ba ta cikin al'azaim din. Mun fahimta? To wannan gaban magana kenan zai shiga cikin bayanin sujada farko a Alkur'ani cikin 11n. Na farko ita ce wance, na biyu ita ce wance, zai jera mana waɗannan. To daidai wannan gabar bari mu tsaya, kila akwai mai tambaya akan abin kafin mu wuce. Na'am.
Wajibcin alwalan nan ga mai karatu haka yake ga mai bin shi a sujada din, shi ma sai da alwala.
Eh, haka yake. Wajabcin alwala ga mai karatu, to haka wajabcin alwala ga mai saurare, sai in kana da alwala za ka yi sujada, in ba ka da alwala ka bashi ta karatun shi. Na'am.
Wajen yin sujada ɗin nan, akwai wani abu da zai ce
Eh, akwai abin da ake karantawa idan an zo wannan sujada ta Alkur'ani. Kafin mu tashi zan karanta maka. Na'am.
Malam, daga amma zuwa ƙasa akwai sujada guda biyu. To ba za ka
Su ne aka lissafa da suratul Inshiqaq ne da suratul iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, babu a ciki.
ba sai su kenan. Ko kana kan mutum na karatun Qur'ani ba sai su ba
Eh, idan mutum na karatu Alkur'ani ya zo kansu ba sai yayi sujada ba, ba sa ciki.
ko sallah.
Eh, ko kana sallah ba za ka yi sujada a wurin ba.
Ya za mu haɗa wannan sujadan da kuma ainihin wannan shi?
Sujudu shukur sun sha bamban. Ka fahimta? Sujudu shukur sun sha bamban da wannan sujadan. Ita sujudu shukur akan yi ta don godiya ga Allah. To wasu malamai sun halatta a iya yin ta ko ba alwala, don sanda abin farin cikin ya same ka a kowane yanayi zai iya samun ka. To ko ba ka da alwala, wasu malamai suna ganin za ka iya yin sujadar, amma abin da ya fi ka zamo kana da cikakkiyar kamala. Yi alwala ko ka bugi ƙasa kai taimama sai kai sujudu shukuri. Ka fahimta? Wa alaikum salam.
Saƙon da nake so tambaya, kamar wannan sujjadar da za a yi, kamar yanzu ta same mu dukan mu haka, Mutum zai juya ne, ya kamata ya juya gabar ya yi sujada ko zai fuskanci ya yi sujada ko mutum ya fuskanta?
Na'am. Idan mutum
A Ƙur'ani in aka sa mutum ya sami wannan wuri yana karatu sai ya sami, ya kamata ya fuskanci gabar ya yi sujada ko kuma ko da ina ya fuskanta zai iya?
A'a, sujadar da ake yi ta karatun Alkur'ani gabas ake fuskanta. Ka fahimta? Gabas ake fuskanta sai a yi sujada, ba ko ina za ka fuskanta ba. Wallahu alam. Na'am.
Malam, wurin dawowa daga sujjada ɗin shi ma za a yi kabbara ko kuwa zuwan Allahu akbar kuma ɗagowar za a yi?
Eh, wajen zuwa za ka yi kabbara, wajen ɗagowa ma za ka yi kabbara. Ba sallama. Na'am.
Malam, idan ya kasance a ƙasar mutum yake ji, sai ji kuma an zo ayar sujada.
Ya halatta ka bi ƙasar sallah? Ka san an sharɗanta wa mai saurare sharaɗi guda nawa? Uku. Ciki sai in mai karatun ya cancanta ka bi shi sallah. To kaga kana jin kaset baya ta yi wanda ya karatun ma ya mutu bai nan. Na'am.
Malam, kamar karatun da ake na tafsiri na azumi haka, sai alaramma ya jawo baƙi haka wurin sujada. Kuma za a yi sujada.
To wannan karatu kaga ba tilawatan ba ne, ba karatun tafsiri da ake a ja a fassara, a ja a fassara, ba karatu ne na tilawa ba. Da haka shi yasa kaga ba a yi, domin zaka samu inda ake sujada waccan aya ita ce ta kawo sujadar, amma inda ya kamata a yi sujadar tana sai ka karanta aya biyu uku sannan ka zo inda ya kamata ka yi sujadar. Amma sujadar ta faro tun daga aya ta can, sannan biyu suka biyo bayanta. To ana tafsiri an karanta waccan, an tsaya an ta bayani an fassara, an ɗauki wannan an karanta an fassara, kaga ba su zanto tartil an karanto su daidai yadda abin zai cika da za ka yi sujada ba. Shi yasa ba a yi. Na'am.
Sai zuwa wajen liman.
Sai zuwa wajen liman.
Sai zuwa wajen liman. Eh, liman yana sallah sai ya zo wajen yin wannan sura wajen kabbaran nan da aka sallah. Shi in yayi sujada zai kabbara. In ya taso ma zai ne kuma tasowa kawai zai ci gaba ya kabbara.
Haka yake duka a zuwan da ɗagowar da zai kabbara.
Ba ƙari wajen.
Ba ƙari. Ka bar wannan sai mun zo karatun shi ga yanan gaba. Ka fahimta? Sai mun zo karatun shi mu ji yadda a malikiyan aka tattake wuri akan in a sallah me matsayin wannan sujadar. Dan malam malikiyan ma a ƙaulin Malik din shi ma shi kankin kansa magana ta rabu biyu. Akwai inda Malik ke ganin makaruhi ne, akwai inda Malik ke ganin haramun ne ma, domin ka ƙara wa sallah sujadar da ba ta zo da shi ba. Mun fahimta? Wannan a masabin malikiya kenan. Sauran mazahib tun ga hadisai sun zo annabi sallam yana sallar yayi sujada, nan ta zama ibada ana yi, da haka sai suke ganin wannan karhancin babu. To akwai maganganun malamai a kai, sun ɗauki wanda suka ɗauke ta a kan ƙari ce, ziyada ce a cikin sallah, to su sun tafi akan ba ma a yi gaba ɗaya a sallah, sai dai in kana karatun Ƙur'ani kawai kai. Allah ya mana muwafaka. Ga addu'ar da ake idan an yi sujadar. Abu na farko dai cikin sujadar ya halatta ka yi addu'a, domin a cikin sujada annabi sallam ya ba da umarni ya ce a cikin sujada to ku roƙi Ubangijinku, ku yi addu'a. To don haka ya halatta duk wata buƙata da kake da ita kana iya gabatar da ita a cikin wannan sujada ka roƙi Allah. Amma ga abubuwan da suka zo a cikin nassi ana yi a cikin sujadar idan an yi har sujada alkur'ani din shine subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Ta ɗaya kenan. Ta biyu a iya cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Mun fahimta? Duka wannan za a yi a cikin sujada. Sannan ga ta gaba, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi Lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa basarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqina. Wannan ita ma ta zo ana karanta ta a sujada wacce aka yi dan tilawa ta Alƙur'ani. Mun fahimta? Gata huɗu, akan karanta subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azmati, ita ma akan karanta ta a cikin sujada. Mun fahimta? Gata biyar ko ta shida, Allahumma ghfir li dhanbi kullah diqqahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu, ita ma ana karanta ta a cikin sujada. Ga ta bakwai, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Duka waɗannan addu'o'i ana yin su a sujada. Kana iya zaɓa guda ɗaya ka karanta. Ta yiwu ka ce ya za in gansu, ko ya za in haddace, ko ya za in kaza. Ko ma gidanka akwai Hisnul Muslim, ka ɗauko Hisnul Muslim ɗinka ka duba, za ka ga du'a'us sujudi. Kana zuwa kan du'a'us sujud, ga sanan ya jera maka su, sai ka karanta. Ka zaɓi guda ɗaya mai sauƙi ka haddace. In an yi sujada ta tilawa Alƙur'ani ka karanta, ko kuma ka roƙi Allah dukkan buƙatar da kake da ita. Mun fahimta? Wallahu alam. Na'am. Na'am. Eh, kana iya kai wannan addu'a kuma ka ƙara da wasu addu'o'i naka na buƙatunka, ya halatta gare ka. Allah ka iya mana. To wannan kenan. Sai mu je. Malam ya ci gaba da cewa awwaluha, sujada farko cikin 11 nan da ake yi fi alif lam mim sad, tana cikin suratu A'raf, suratul A'raf. So tun daga Bakara in ka taso ka karanta Bakara, ka karanta Ali Imrana, mun fahimta, har ka gangaro sai ka zo cikin suratul A'raf, za ka fara cin karo da sujada ta farko. A cikin suratul Araf akwai aya inda ƙaulihi ta'ala, daidai faɗin Allah madaukakin sarki, wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Ita ce aya ƙarshe a suratul Araf. Mun fahimta? To wannan aya ta ƙarshe cikin suratul Araf tana cikin ayoyi, ita ce aya ta farko da ake ainihin wato yin wannan sujada ɗin. Amma ita ce ta ƙarshe, ba wata aya sai dai a shiga suratul Anfali kuma. Mun fahimta? Haka zo? To ina ganin sai dai mu dasa aya nan, sai mu tashi akan wannan gabar a sati mai zuwa. Mun fahimta? Don sharhin da za mu shiga a wurin ya ɗan tattake wuri, shi ma ya kawo bayanai. Allah kai mana muwafaka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ka amfanar da mu. To kun ga na tabbatar da daidai inda muka tsaya ɗin nan, iya abin da muka karanta yau ya isa ya fahimtar da kai cewa addini ba a yin shi da me? Ba a yin shi da ka. Lallai ya shahara a bakunan mutane da maluma, in ana karatun Ƙur'ani aka zo wajen sujada zaka ga an yi, ko mai karatu ya yi, mutane ma wasu ma su yi. Wannan shi fi shahara kuma ya zama ɗabi'a, an sani an saba. Amma tsakaninka da Allah, daidai yake da yadda ka fahimce shi yanzu? Kahin yanzu ka gane cewa sujadar nan ashe wani gurbi gare ta, wani ilimi ne mai zaman kanshi da sai ka fahimci ma sharuɗan da ya kamata ka yi. Shi yasa don haka zama ba karatu bai yiwa. Allah ya gafarta Malam Abubakar Mahmud Gumi.
Wato ban sanya Malam Abubakar Gumi ya samu al'umma wannan bawan Allah, sai dai addu'a Allah da ya gafarta masa, amma malam ya sha wahala. Shi yasa sai ya kalli waɗanda ke gaban shi, in ya kalli mutane ya kalla ya kalla, sai ya ciza biyar shi wani lokaci ce ai ta karatu, ku tai ku yi karatu, ai karatu. Wani lokaci tambaya ma za a mai, in ya kalli mai tambayar ya ce aje ai karatu. Amsar ba ta bayuwa a lokacin, bai yiwuwa, don in ya faɗa ko ya kawo wani ilimi ne da ya shallake tunanin mutane. Allah ka gafarta masa ɗawainiyar da ya na karantar da mu, muna roƙon Allah ya sa ya zama sanadiyyar tsira a gare shi. Na'am, me kake so ka ce? Na'am, na'am, akwai duka sujada idan ka yi, duk daga cikin waɗannan addu'o'i idan ka ɗauki kowace ka yi, alhamdulillahi ta wadatar. Amma ita sujudu shukur sujada ce ta nuna godiya ga Allah. In kai sujadar ka ce alhamdulillah, ta wadatar da kai. Mun fahimta? To akwai addu'o'i na godiya ga Allah suna nan. Allahumma rabbana lakal hamd wa laka shukur wa ilayka yurja'u al-amru kullu. Mun fahimta? To akwai addu'o'i na godiya, amma ya halatta kai tsakaninka da mahaliccinka kai ta Allah na gode, Allah, Allah na gode, Allah, Allah na gode. Mun fahimta? Kai taima Allah godiya ko da yaranka, ba matsala. Ko bari karatu na zuwa kanta, ba ibada ba ce, ai karatu kanta. Ai in kaga abu ba ai bayanin shi a littafi ba, ba ibada ba ne. Mun fahimta? Amma in dai ibada ne, to sai ka ji shi a littafi. In baka ji shi a Izziya ba, za ka ji shi a risala. In baka ji shi a nan ba, za ka ji shi a mukhtasar. Duk gashi nan, babu wani abin da yake ibada ne za a samu lada da ya kai matsayin ibaha ko mustahabi sai an gaya maka. Har makaruhi ma ana gaya maka, ballantana. Ko ba shi mun na ji ba a ce kaza sai a ce makaruhun, a ce makaruhi ne. To amma sai ga wata ibada babba ya ce ita ba ta, ai ta fama da mutane. A wani malami ina jin shi yana ya inganta, muka rasa inda ya inganta. Allah ka shirye da mu. Rabbana alayka tawakkalna. To kuna ta buɗe ƙofar tambayoyi, ga lokaci ya riga ya kawo jiki. To ladan, a ba su dama a yi addu'a ko a ba su dama? Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka nasir. Na'am. To daga kai. Haka yake. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم جاوز عن سيئاتنا واعف عنا يا عزيز يا غفار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.